A gehen wani ɗan ƙaramin gari mai sunan Kwacha, mai nisan kilomita 5 a fitar garin Gaya ne manyan motoci fiye da 40 suka yi fakin. Wannan kuma ya jefa matafiya a cikin halin tsaka mai wuya saboda tsananin ruwan saman da ake tafkawa a 'yan kwanan nan, sannan ga rashin abinci da rashin magewayi. Ɗaruruwan matafiya ne dai suka shiga garari tun bayan da anka hana manyan motoci da ke ɗauke da mutane, cewa da bisu bis, ƙetarewa daga bodar Nijar domin shiga a Benin, lamarin da ya haifar da matsalolin cinkoso da kuma rashin samun madafa ga matafiyan. Wannan matar na daga cikin matafiyan da suka yi wa tashar DW ƙarin bayani kan halin da suke ciki.
Hilin ga da muke ciki akwai yara da yawa, akwai tsohi, akwai mata da yawa. Kun ga farko dai yanzu akwai insecurity, akwai banduna, bisoshi buɗe suke ga sabro. Gaskiya in suna iya goge mana kukan mu, in mun sani wallahi ba mu zauwa hilin ga. Yanzu kuma in ka ce ka tashi ba a baka kayanka. A tausaya ma yaran da ke tare da mu da tsohin da ke tare da mu.
To sai dai a cewar Abdullahi Hassan Bauchi, wannan wahalar da suke sha har da laifin direbobi masu manyan motoci, cewa da bus, saboda sun ki su dawo da mutane a cikin garin Gaya.
Masu kar kar ma da suna kawo mutane nan ma da laihinsu. Paske kowane kar yana da gar. Kenan in an ji an rufe boda, kenan passager motoci su saya wajen gar gar kinsu da mutane. Akwai dush, akwai abinci. Har lokacin da an ka buɗe kenan sai a ɗauka a zo a wuce. Me in dai kai masu kar ba su saya ba sun kawo mutane cikin daji, kenan ba laihin kowa ne, laihin su ne. Tun da fari ma ana ruhe a buɗe a ruhe, a buɗe a ruhe, ana gaya mutane da su dakanta, su dakanta, me ba mu so mu dakanta paske dole in sa kai na kanta muna gaugawa.
Daga ɓangaren direbobi kwa, a ta bakin Agali Muhammad, ya ce.
Malaman ko kuma tun da farin ma a ba da labari cewa ga lokacin da za a an rufe, ga lokacin da za a budewa. Yanzu ga mun matsaloli, mutane ga sunan suna saman mu, suna tambayar mu yaushe za a tahiya. Mu muna ce musu ga lokacin da za a tahiya, mu san lokacin mu ma dai. Dalilin da ya samu ka saya nan saboda mutane su ma ya zamanto su san da cewa babu wucewa, amma muna can muna cikin gar, mutane sai su ce kenan ya ne ku tashi mu tahi, ko mu za su ce ba mu da niyyar tahiya, amma yanzu mutane suna kallon cewa dai babu hayya ne babu.
Ya dai kamata ƙungiyar yawo ko kuma ECOWAS da kuma sojojin da sun kai juyin mulki a Niger su kalli al'umma da idon rahama, in ji Alhaji Isifu Hayatu.
Suna cikin matsala, wasu kuɗaɗen abincin su ya ƙare, an shiga cikin yanayi mara daɗi. Da haka muna ga kira ga CEDEAO da kuma su sojawa namu, fuska yanzu sojawan mu su ne sun kalli iyakan Nijar. Yana da kyau su sassaka ma talaka a buɗe hanya, mutane wanda annan sun baro iyalan sun baro nesa a samu su wuce, saura wanda annan bakin boda su wuce. Ki zancen yan ƙasa wanda ke son tashin hankali cikin ƙasar mu Nijar, mu Nijar ba mu san tashin hankali ba, kabilun mu guda ba mu da yawa, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Da haka kenan duk abin da mutum za ka yi ka tsaya kai nazari da kyau.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Nijar.